Allah sa waya silent.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والتابعين وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gida mai albarka saboda gabatar da walima kamar yadda aka shirya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wa wannan aure albarka. Ya tabbata a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan aka samu ma'aurata sun yi aure, Annabi yana musu wani addu'a mai daɗin ji. Kamar haka kuwa, idan mutum ya sami abin hawa sabuwa, yana yin wannan addu'a ɗin. Annabi yana yi wa masu aure addu'a, yana ce: "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair." Ma'anar addu'a ɗin: barakallahu lakuma, Allah ya muku albarka. Wa baraka alaikuma, Allah ya sanya muku albarka a rayuwarku. Wa jama'a bainakuma, Allah ya haɗa tsakaninku, fil khairi, a cikin dukkanin alkhairai. Saboda malamai suka ce mace da miji akwai ababe guda uku da ake so mace ta fi miji da shi, akwai kuma ababe uku da ake so miji ya fi matansa da shi, sanar kuma akwai wasu ababe guda uku da ake so mace da miji su yi tarayya akan waɗannan ababe ɗin. To kuma dukkan waɗannan ababe guda tara alkhairai ne. Abu na farko, ana so mace ta zamanto ta fi mijinta saukin kai, ya zama ta fi mijinta saukin kai da fahimtar al'amari. Lokaci da aka ce mace ba ta da fahimta, ba ta da saukin kai, a wannan lokaci za ka ga da ikon Allah za ka ga babu wato jituwa a tsakaninsu. Na biyu, ana son mace ta zamanto ta fi mijinta wato kyawu, saboda dama su kayan kwalliya ne. Idan ka kalle ta sai ka ji hankalinka ya kwanta. Amma lokaci da ta fi ka muni, idan ka kalle ta sai ka ga ranka ya ƙara ɓacewa. So amma ku sa la'akari da kyau, duk halitta da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yi tsakanin mace da namiji, za ka ga mace ta fi namiji kyawu. Haka ne? Duk munin mace, idan ka ɗauke ta ka ajiye ta a gaban namiji, za ka ga ta fi shi kyau. Saboda yanzu shi wani namijin idan ya yi kara, in ya yi ihu a cikin gida, in ba ikon Allah ba, idan kantan ba ta bugu mai kyau ba, sai ka ga ta rushe. Amma mace duk zafin ranta idan ta yi ihu, za ka ji, in ba sa'a ba ma bacci za ka kare yi. Saboda Allah ya ba su wani golden voice haka nan. To saboda haka sai ka ga ita mace idan tana magana sai ka ga kwalliya take yi wa gidan. Da gidan bayi da wannan sautin, baya jin wannan sautin, sai ka ji tana yin magana, sai ka ji gidan yana ɗaukar amo. Ko ba a sa kiɗa ba a gidan, ita kaɗai ma ta isa ta gyara ma gidan. So abu na biyu, idan tana tafiya sai ka ga tana ƙawata gidan. Inda take taku, kai yanzu idan aka ce ka yi takun, watakila taku 3 zuwa 5 za ka yi, za ka ga ka naɗe gurin. Amma ita kuwa idan za ta taka, inda za ka yi taku 3 sai ta yi 15 a gwajen. Tana tafiya, tana kwarkwasawa. To sai ka ga idan babu irin wannan a gidanka, sai ka ga ka zama miskini. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira su da cewa aljannar duniya. Idan akwai su sai ka ga hankalinka ya kwanta. Abu na uku, ana so mace ta zamanto ta fi mijinta tausayi. Idan mace ta zama mai tausayi, tana burgewa ƙwarai. Yayin da aka ce mace tana da haƙuri, tana da tausayi, tana da fahimta, tana da kyau, to sai ka rasa me ta rasa. Haka ne? To a wannan lokaci ɗin, in ka dube ta ta ɓangaren tausaya maka, sai ka ga tana tausaya maka.
Ta ina za ka gane mace tana da tausayi? Ta gurare da yawa. Na farko, ba za ta yarda abin da zai wahalar da kai ba, kai a matsayinta na mai gidanta. Kokarinta yaya za a yi ta jawo maka alkhairan duniya da lahira ka rayu a cikinsu. In ta ga cewa za ka halaka ta addininka, za ta yi maka nasiha, ta nuna maka cewa so da take yi maka nan kaɗai ba wai so na duniya ba ne. A tana son ka har lahira, ba ta ki ba a aljanna ku zamanto ku ne kuke tare. Wannan shine soyayya ta gaskiya. Na biyu, za ta so maka duniyan nan a ce mijinta ya fi kowa. Kuma kar ka yi mamaki mace wata rana ta ce wallahi tana son a ce mijinta ya fi babanta. Saboda ta san cewa mijinta shine baban 'ya'yanta, amma babanta kan babanta ne. Mun lura?
Na'am.
To saboda haka wannan shine alama da yake nuna cewa mace tana da tausayi. Na uku, ba za ta kallafa maka abun da ba za ka iya ba. Ba za ta ɗaura maka abin da ba za ka iya ba. Duk abin da za ta gaya maka za ta ɗaura maka, to za ta ɗaura maka abin da za ka iya ne. To wannan yana nuna tausayinta gare ka. Amma dukkan lokaci da matarka za ta ce maka, to idan ka fita ka so mini abu kaza, ba ta tunanin cewa kana da shi ko baka da shi, to alamar tausayinta yayi nesa. Mace za ta ce maka kawai ka zo mini da abu kaza. Duk matan da ta zamanto ba ta cewa idan Allah ya hore, to ka tabbatar da cewa malamai suka ce alamar rashin tausayi ne tare da ita. To saboda haka yana daga cikin abu mai muhimmanci wajen iyaye mata, wato bayan ta iya tana da kyawu gwajar wato halitta, to ta zama tana da kyawun magana. Ta iya magana, kyawawar magana, wadda idan tana yin maganan in ba sa'a ba sai dai ta ji a jika kawai kana kwalla, irin apprentice ɗin nan. Kamar ango nan, ba mamaki watakila tana yi mai magana sai dai ka ji kawai yana jan munshari. Malam Shu'aibu ya kira shi ya ce, ya dai? Wallahi ita ce ta burge ni. Kuma burge ka har da kuka. To wani burgewan idan ta kai burgewa sai ka gagara dariya, sai ka shiga kuka kawai.
Na'am.
Saboda ka san cewa kai karan kanka ka cuci kanka da jimawa.
Na'am.
Wannan shi yasa malamai suke cewa aure ni'ima ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya tashi sifanta irin wannan matan sai ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Ana auren mace ne don ɗayar abu guda huɗu. Idan ka ɗauki duniya duka ka kasafta su, zaka ga ɗayar abu hudun ne yake sawa a yi aure. Limaliha, wasu suna auren mace ne saboda ita mai kuɗi ce. Zai aure ta don ya zama gorko hajja, ya huta cefene.
Na'am.
Ya taka damshi ko? Wai ka zubar da ruwa don ka taka damshi. Wali jamaliha, wasu suna auren mace ne saboda kyawunta. Ita kyakkyawa ce zankaɗaziya kin wanda ya rasa.
San wanda ya samu.
Don haka bari ya aure ta domin kyau kawai. Ba ruwansa da abin da zai biyo baya. Wali hasabiha, wasu suna auren mace saboda wato dangantakar gidansu. Ita 'yar gidan sarauta ce ko ita 'yar gidan wato mutane ne masu daraja, saboda haka zai aure ta saboda darajar gidansu. Walidiniha, wasu kuma suna auren mace saboda addininta. Annabi sai ya ce alaika bi zati dini taribatka yadaka. To na hore ka ka auri mace ma'abociyar addini saboda zaka damki morar, zaka damki wato zaka mori damkar hannunka. In ka aure mace ma'abociyar addini, babu laifi macen ta hada ma ajmalu dini wa duniya iza jtama'a. Babu laifi a ce an haɗa ga addini ga duniya, wannan abun ya fi kyau ma. Jama'a muna ganewa?
Na'am.
Ka ɗauke ta, ai mace wanda take da addini zalla ba ta da wayewa a duniya, ba ta kai wadda take da addini ga kuma wayewa a duniya ba. Haka ne?
Na'am.
Yanzu wata macin idan ka ɗauko ta, yanda ake riƙe ake buɗe Facebook ba ta iya ba. Haka ne? In ka bata za ka ga ta yi upside down ɗin shi haka.
Ta ce amma na ajiye kanka ta kasa fa. Wannan ba wai rashin wayewa ba, wai baya daga cikin abun da za a ce mace ba ta kai a aure ta domin shi ba. Amma ka tuntuɓi mace ta addini a ce ba ta da addini, to wannan kan lallai ilalla, to lallai ilalla wannan ba ka yi zaɓe ba. Jama'a mun gane? Ku fahimta da kyau. Duk inda aka ganka kai a matsayinka na ango, za a kira ka da sunan me? Sunan musulunci.
Na'am.
Ita ma duk inda aka ganta za a kira ta da sunan musulunci. To ka gane wannan alami da yake kanku na kai musulmi ita musulma, idan kuka haifi 'ya'ya wannan alamin zai koma kan wannan 'ya'yayen naku. Yau sai aka idan ka auri mace mara addini, sai ya zamanto cewa macen ita musulma ce, kai musulmi ne, amma idan ta haifa muku yara sai ka ga yaran kalan Kirista Kirista haka, kalan maguzawa maguzawa, kalar Yahudawa Yahudawa haka nan, ko 'yan addinin Shatanism ne, sai ka rasa ganewa, ko 'yan feminism ne, ko 'yan, sai ka ga dai yaranka kaman ga sunan dai. Kai ma karan kanka wata rana idan yaron ya yi ma katobara, ya yi ma ɓamɓara ma ya kasassaɓo, a wannan lokacin sai ka ce anya yaron nan ni na haife shi kuwa? To wa ya haife shi? Kai ka haife shi. Daga lokacin da ka tanada mamansa ne ka tanado shi.
Na'am.
Jama'a muna ganewa? Saboda haka samun mace ma'abociyar addini farin ciki ne madawwamiya a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ita mace ma'abociyar addini ita ce idza nazarta ilaiha asarratka. Idan ka ɗaga ido ka kalle ta, to kokarinta kan ka soke kanka ka bar kallonta, to ta jefa ma wani farin ciki a cikin zuciyarka. Amma mace mara 'yar duniya zalla, idan ka dube ta, wallahi wata rana sai ta ce a ni kai ya kake hararana ne? Ko kuma in ba a yi sa'a ba ma, kai fa a matsayin mijinta ka yi ta kallonta, kai kuwa wai kana tunanin kallon soyayya kake mata. Ka yi ta kallonta, ka yi ta kallonta, can an juma sai kanta ya ciwo, za ta ce yawwa, a sai dama shi maye ne. Don ai na yi tunani tun ɗazu me yake kallo na, sai cinye kuruwa na yake yi. Jama'a kun fahimta? To irin waɗannan ababe ɗin za ku ji kamar wasa nake yi. Wallahi da yake mu yau da gobe muna zama da ma'aurata ana sulhu a tsakaninsu. Irin waɗannan ababen sai ka ji wai yana tasowa tsakanin ma'aurata ne. Illar ka auri mace wadda ba ta da addini. Jama'a muna ganewa? Sanar kuwa mace ma'abociyar addini shine idza gibta anha, idan baka nan tare da ita, hafizatka fi nafsiha wa malika, za ta kare maka kanta, ba za ta zame ballagaza bakar ashana ba, za ta kare kanta, sanar kuma za ta kare maka dukiyarka. Yanzu kai ne ka sayi wasu 'yan kaji haka nan ka ajiye kana kiwatawa a gida, ko ka sayi wasu 'yan zomaye haka nan kana kiwatawa a gida. Wata matan za ta ce wallahi ba don kiwo min kan min gaina ko na odiya, ko ba haka ba? Za ta ce to wai don kiwo ne aka kawo ni gidan ne? Ba ta mancewa kuwa ranar da za ka kashe wannan kajin, ba kashewa na kisa ba, yanka, idan za ka yanka wannan kaji din, kaga da ita ne za a murkushe kajin.
Da ita za a Na'am.
In ba sa'a ba ma sai tafi ka himma.
Na'am.
Jama'a muna ganewa?
Na'am.
To kenar dukiyar mijinki dukiyarki ne idan kin gane amma.
Na'am.
Kuma ai idan baki kula da dukiyar mijinki ba, ta yaya 'ya'yanki za su zamanto sun sami wannan dukiya? Ba za su same shi ba. Ina fatar mun gane. Saboda haka ita mace ma'abociyar addini ita ce wadda take ba da kulawa 100% akan dukiyar mijinta. Kuma take yadda take kulawa da dukiyar mijinta haka take kulawa da kanta. Mafiya yawa yau za ka kalli idan mace 'yar duniya ce zalla, in baka nan, in ba sa'a ba abokinka idan ya zo har ɗakin kwana za ta iya kai abokinka ta je, wai yana jin bacci ne, Ai to ai tight friend naka ne. Yana jin bacci, don haka na tura shi bedroom ya je ya kwanta.
Kai?
Bedroom nawa? Eh, bedroom naka.
Tab.
Za ka sare mai wuya ko?
Tun yaushe malam? Cire mai kai yayi kawai.
To wallahi wannan shine al'ada na yau. Ina ji da yawar ku 'yan boko ne. Ku sa la'akari da yawa a wasu lokuta ɗin idan muna auratayya irin namu na 'yan boko, don ni ma ba zan ce ni ba ɗan boko ba. Idan ana auratayya irin na 'yan boko, wai wani lokacin wai idan baka zo ka rungumi matanka ɗan sumbace ta a kumatu ba, wai ai kai ɗin wai kai kana ɗan kana kyamar mata na wai. Mun taɓa zuwa wani biki, mijin ya zo yana ba mu kamar yadda aka zauna nan, sai aka fara daga kan sarki, aka ba shi hannu, matan ita ma sai ta biyo baya ta ba shi hannu. Daga nan dai ina murza gashin baki na ina ga za a iso kanmu ne. To kuma wai an ce wai mu malamai, to kuma wai matanka za ta zo wai ta bani hannu, kana ji kana gani. To sai na fahimci cewa wannan auren dama bai kamata ba ma a ce mun zo. Kaga da fastoci suka gayyato, sai a ci gaba da caskalewa babu laifi.
Yawwa. Yawwa.
To amma sai na yi amfani da idan na tashi na tafi, watakila wasu kalmomin da zan faɗa watakila wasu za su amfanu da shi ko shi angon bai amfanu da shi ba.
Na'am.
Gani ga wannan shi yasa sai na zauna sai na yi nasiha a gwajen. Amma kamar Malam Muhammad Kabir da wani malami Malam Isa ke cewa gaba ɗaya su suka ce kai wannan auren ba za su zauna ba, suka yi tafiyansu kawai. To jama'a, abinda muke son mu kai gare shi, wai mace idan ta haɗa waɗannan qualities guda uku, to za ka ji daɗi a rayuwarka, daɗi na dindindin, daɗi da bata da ranar da za ta kare. Amma a yau idan aka ce matarka ta rasa waɗannan, kuma wadda asalin backbone ɗin, vertebrate ɗin abun shine wato addini. Idan matanka ta rasa addini, to a wannan lokaci ɗin sai ka fi tsohon mofla, sai an kunce ka irin kuncewa da ake kunce mofla, sai dai ka ji kana diri kawai kai kaɗai. Ka fita da hula ko ka fita da hula da jallabiya babu wando, a ce malam ya ka fito babu wando, ka ce wallahi mantawa na yi. Ko maka sa wando, ka ce wallahi na gwammaci gwamma in sai wando a kasuwa yanzu in wuce gwajin aiki. Saboda ka auro abun da za ta zame maka matsala. Muna addu'a wannan amarya da aka auro Allah ya sa ba haka take ba. Muna addu'a Allah ya kara mata albarka. Ɓangare na biyu shine miji. Na farko ana so alal akalli miji ya fi matansa ilimi na addini. Alal akalli miji ya fi matansa ilimin addini. Saboda idan matsala ya harɗe mata, ta san mijinta dama ya fi ta, za ta yi mai tambaya. Amma idan kuna tafiya kunnen doki ko kunnen jaki za a ce, to a wannan lokaci ɗin ka tabbatar da cewa za ta rena ka. Wallahi za ka je ka jiyo karatu a waje, ko kuma ma ka gaya mata magana ma sai ta ce kai mi yarda wallahi. Ce kai babu, ban yarda ba. Za ta ce maka ba ta yarda ba. Saboda me? Saboda ta san cewa inda ta taso ta faɗin, ita ma iya tashinta ta taso ne ta tsaya a kawa'idi, kai ma ka taso ne ka tsaya a kawa'idi, dukkanku babu wanda ya kai kovan ƙarshe. To saboda haka a wannan lokacin wani fatawan zaka bata wadda bata sani ba? To idan jini ya harɗe mata, kaga kai baka yin jini, ita kuwa tana yi. A wannan lokaci ɗin za ta iya tambayar ka, ba za ta tambaye ka ba in ta san cewa kai ma matsayinka a kawa'idin ne. Amma alal akalli ta san cewa ita tana kawa'idi, kai kuwa ka je Ashmawi ko Izziya ko Risala. Ta san fintinkau ka mata, haka ne? To a wannan lokaci ɗin kai sai za ta tambaye ka.
Za ta ce, "Mai gida, da ina yin jini kwana 4, yanzu kuma na gan shi ya kai kusan kwana 7. Ya zan yi ne? Menene hukuncin wannan jinin nawa?" To kaga za ta tambaye ka, saboda me? Saboda ta san cewa ka fi ta. To alal akalli ka fi matarka ilimi. Kai ilimin ma inda so samu ne na duniya da lahira. Ina fatar mun gane. Amma yau tana da digiri, kai SSCE ne, sakandariya ne. Wallahi rainin hankalin da za ta yi maka sai ka yaba wa aya zaki.
Ƙwarai kuwa.
Za ta ce maka idiot. Sai ka ce, "Zagi nan kika yi?" Ta ce, "Haba don Allah. Kai baka san akwai idiot ɗin nan wani abu ne, wani abu ne a Turanci." Amma duk lokaci da matarka alal akalli ta san cewa duk abu inda za ta shiga ta fito, ka fi ta sanin wannan gurin. To da ikon Allah, wannan matan za ta yi maka biyayya ko don dole. Jama'a mun gane? A watakila abun bai fito a fili ba. Bari in baku misali. Za ta iya ce maka tana jini, ta yi wata ɗaya cif. In siyarta ya ɗan motsa fa, in ka zo za ka taɓa, ta ce, "Kai ya don Allah, ina jini na gaya maka." Ana nan kwana 15 ya shuɗe. In ka taɓa ta, ta ce, "Ina jini." An yi wata ɗaya, sai ta yi kwana 40. In siyan nata ya sauka, sai ta ce, "To yanzu na yi tsarki." To kaga tun da kai dama baka sani ba, to a nan kaga ta ajiye ka a gefe, ta yi aiki da ra'ayinta, ta san baka sani ba. Jama'a muna ganewa? Amma lokaci da misali tana jini, ta san cewa ka sani, ka san ya ake jinin kuma yaya hukuncin jinin yake.
Ƙwarai.
Idan jini ya ɗan wuce wani lokaci, ka san cewa wannan lokaci ɗin jinin nan jini ne na cuta, in ma akwai jinin. Jama'a muna ganewa? To kaga a wannan lokacin in jinin cuta ne kawai zaka nema mata magani ne. Mun fahimci abin ko? To saboda haka wannan shine amfanin miji ya fi matansa ilimi. Abu na biyu, zai sa ya takaita wa matansa yawar fita. Idan kana da ilimi da zaka kosar da matanka, me bukatan sai ta je karatu? In ba da yake yanzu ana karatun kwali ba ko? Ana karatun kwali. Haka ne? Matana ta ce min za ta tafi makaranta. Na ce mata tabbas abu ne mai kyau. Na ce amma makarantan ai su ma masu makarantar suna cewa mu ma makarantansu ne. Na ce wallahi in dai a addini ne, ko digiri za ki yi a gidan nan zan iya baki digirin addini. Ta ce a'a, ba don wannan ba, saboda kwali da ake yi. Sai na ce to kin ga a nan kuma bani da kwalin da zan baki. Dole ne in je miki registration ki je. Amma kun san abun wahala? Duk ranar da ta je makarantar nan ta dawo, to ni ne nake yin assignment. Allah kuwa. To kaga sai ya zamanto ita ne mai karatu, ni ne mai wahala. To saboda haka karatu, idan kana da karatu zaka hutasar da matanka, da matanka da 'ya'yanka, zaka iya yi musu gwaje, zaka iya sa musu time, zaka musu timetable. Ka je kasuwa ka ciyo riba, ka zo gida ka ba su karatu. Babu abun da ya fi shi daɗi.
Gaskiya.
Yau a ce ga matarka tana tutiya da cewa mijina ne ya karantar da ni daga Bakara har Nasi, na haddace shi kuma mijina ne ya koya mini, wallahi babu abun da ya fi shi daɗi.
Ƙwarai kuwa.
A cewa ya koya miki kawa'idi ko ahadari, ta ce mijina ne, wannan ya fi daɗi. Sama da ta zo tana ce maka, wata rana kuma ga mu da bala'in kishi, ta zo tana gaya maka cewa wallahi ka ga Malam Awalun nan, In yana karantar da mu, kaga yanda yake burge ni, sai ka ji ranka kaman zai fita tare da burge wanda ta faɗa nan. Ba yanda ka iya kuma dole ka tura ta ta je ta yi. To wannan shine amfanin karatu, miji ya fi matarsa yawan karatu. Na biyu, ana so alal akalli miji ya fi matansa kuɗi.
Na'am.
Ya zama ya fi ta kuɗi. Alal akalli miji ya fi matansa kuɗi. Kun san me yasa?
Ba su da mutunci.
A suna da shi.
Suna da.
Ka isa ba su da shi ka ɗauko su. Ai yanzu kai ne za mu ganka baka da mutunci don baka yi aure ba. Yanzu bari in baku misali, inda za ku yarda da magana na.
A gaban su za ka faɗa ka.
Idan ni da shi, watakila shi ɗin singular ne.
Asalin singular.
Ɗaya? A kawai idon beswa ba? Kar in tada ma gobara gida. To shikenan, da ni da tuzuru idan muka je bakonta, waye za a ajiye a zaure?
Tuzuru.
Wallahi tuzuru. Amma yanzu kaga ko da wannan mai idon vespan, idan aka je bakonta da shi, to za ka ga shi wannan za a kai shi ɗakin cikin gida. Kai kuwa tuzuru sai a ce, "Yare mo shago, shago to," sai a ce, "Dombi ɗuɗi. Ɓera sun yawa a gwajen," sai a ce, "Ye sukke mo. Ku je ku soka shi kawai a gwajen." Saboda me? Saboda ana ganin ka kai ma ka kama da ɓeran. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwana, abu na biyu shine ka fi matarka kuɗi, saboda ɗawainiyan iyalinka a kanka yake. Jama'a mun gane? Babu laifi matarka ta zame mai kuɗi, amma kuma alal akalli ka fi ta kazar-kazar wajen neman kuɗi. Dukkan wanda ya zamanto mawadaci akan iyalinsa, da ikon Allah ya kare kansa daga reni. Haka ne? Yau ka gwada barin matarka ta yi sati ɗaya ta kai, wallahi ba sati ɗaya ba, ta yi kwana 3 tana cefene, ka zo ka ga wani jan aji da za ta ja maka a gidan nan. Sai ka rantse da Allah foundation ɗin gidan nan da shi ta zo da shi. Za ta ce, "Kauci don Allah, sulutun banza, wadda ni nake ciyar da kai ma." Kaga wannan kawai sai dai ka ji kawai jininka ya hau ya cika ya batse. Saboda me? Saboda shi wannan idan mace ta fi ka ta hanyar kuɗi, to ya zamanto kuma baka ba ta dama ita ta ɗauki ɗawainiyarka ba. Babu laifi ta taimake ka, ta taimaki 'ya'yanka, saboda 'ya'ya 'ya'yanku ne. Amma alal akalli ka yi abun da za ka yi, ka yi kokari, ka haɗa da addu'o'i da dabaru, ya zamanto alal akalli ka fi iyalinka wadata. Jama'a mun gane? Wannan shine abu na biyu. Don ka gane cewa yanzu in ta yi rashin lafiya, ciyar da ita, lura da rashin lafiyanta kai ne. In tana lafiyanta kalau, ciyar da ita a gida kai ne. A lokacin da mace ta karɓi waɗannan ababe ɗin, to sai ka gaya mata wai menene ya baka veto power a kanta, wanda yanzu kai kana iya ya zama authority daga gare ka take karɓa. To ita take ciyar da gidan, ita take juya komai. Idan ya dace mace ba ma'abociyar addini ba ne, wallahi tana ciyar da kai, shikenan gori zai shiga ciki. Amma idan ma'abociyar addini ne, ta san Allah ya hana. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir.
Na'am.
Saboda haka ta san cewa Allah ya hana a ce a yi gori. Kai kuwa abun da zai sa ka nemi kuɗin saboda maɗuɗan bonanza da ake samu, wato bonus da ake ci, garaɓasa da ake samu wajen cefene.
Ba kowa yake samun irin wannan ladar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wani sahabi ya tambaye shi, ya ce, li dinarun unfikuhu fi sabilillah, ina da dinari wadda nake so in kashe wannan kuɗin a tafarkin Allah, ina da dinari da nake so in bada sadaka saboda Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, anfikhu ala nafsika, ka kashe wannan kuɗin wa kanka. Ya ce, liyal akhar, ina da wani. Sai Annabi ya ce, anfikhu ala iyali, ka kashe wa matanka. Ya ce, liyal akhar, ina da wani. Annabi ya ce, anfikhu ala jiranika, ka kashe wa makwabcinka. Ya ce, liyal akhar, ina da wani. Annabi ya ce, anfikhu alal aitam, ka kashe wa marayun anguwanku. Ya ce, liyal akhar, ina da wani. Annabi ya ce, anfikhu alal masakin, ka je ka kashe wa miskinai. Ya ce, liyal akhar, ina da wani. Annabi ya ce, anta a'lamu biman tunfik alaihi. Yanzu kan kafi ni sanin wanda zaka je ka bawa. Saboda haka a wannan lokaci sai Annabi ya dawo masa da bayani, ya ce, dinarun anfaktahu fi sabilillah wa dinarun anfaktahu ala iyalik a'azamu daraja allazi anfaktahu ala iyalik. Annabi ya ce, dinari da ka kashe shi ta farkin Allah da dinari da ka ɗauka ka bawa matarka, wanda ka ɗauka ka bawa matanka ya fi daraja sama da wancan da ka kashe ta farkin Allah. Dinari da ka kashe wa matanka, yanzu da za ka sayi kaza, da za ka sayo wa matanka kaza, ka zo ku zauna, watakila ma ta manta ba ta yi bismillah ba, kai ma ka manta ba ka yi bismillah ba, ku murkushe kazan nan, wallahi sai fi lada wanda za ka ɗauka ka bawa sadaka fi sabilillahi a waje. Jama'a mun gane? Saboda nafaqatur rajul ala ahlihi sadaka, ciyarwar da mutum yake yi wa iyalansa a gida sadaka ne. Kuma cefene da kake yi ma hanyar samun wani abu, samun wadata ne. Saboda Annabi ya ce, ma min yawmin yusbihu fihi al-ibadu illa wa malakani yanzilan. Babu wata rana da gari zai waye face mala'iku biyu suna saukowa. Mala'ika na farko yana cewa, Allahumma a'di mumfikan akala, ya Allah, wanda yake ciyar da iyalansa, Allah ka buɗa masa, ka bashi arziki, ka wadata shi, ka yalwata masa, ka sa albarka a ciki. Idan kuwa mutumin ya zamanto baya ba wa iyalansa, yana da shi, ko kuma bayi da ma iyalan, 0 over 100 kenan. A wannan lokaci din sai a ce masa, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah ka kame arzikinka, wanda kuma yake kin bayarwa, Allah ka saukar da bala'i akan dukiyarsa. Kenan kaga sai cefe ne hanya ce da take wadata mutane, hanya ce da take saukar da albarkatu. Allah ya samu dace. Sa'id bin Khawla, lokaci da ya kwanta rashin lafiya, Annabi yana da mace da ‘yar shi kwara ɗaya dal. Sai ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, ka san ni mai kuɗi ne mawadaci. Kuɗinsa ba irin wanda za a irga da ‘yan yasun nan ba ne, ya take kawukansu sosai, yana da kuɗi ne na fitan hankali. Ya ce, ya Rasulallah, to zan ba da wannan kuɗin sadaka fi sabilillah. Annabi ya ce masa, a'a, ba a yin haka. Ya ce, to ya Rasulallah, zan raba kashi biyu, fashatar, zan ba da rabi, rabi kuwa zan bar wa iyalaina. Annabi ya ce, a'a. Sai ya ce, zan raba kashi uku, kashi biyu zan bar wa iyalaina, kashi ɗaya zan ba da shi sadaka. Annabi ya ce, as-sulusu was-sulusu kathir.
Sulusin dukiyarka yana da yawa. Innaka an tazara warasataka aghniya, ka bar magadanka su zame mawadata, khair min an tazarahum ala, to yafi alkhairi da ka bar su suna talakawa, yatakaffafuna nas, suna bara a wajen mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka sani cewa abunda fa za ka ɗauka na dukiya, hatta ma taj'al fi imra'atika, abunda za ka ɗauka na dukiya ka ba wa matanka, ka ɗauka ka sashi a bakin matarka, matarka ta ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abun shine mafi alkhairi sama da duk abun da ka sani a duniya. Jama'a muna fahimta?
Na'am.
To kenan kaga alal akalli ababen nan da muka faɗa duka don mu faɗa, don mu nuna mana cewa lallai a sai ka fi matarka da wani abu na dukiya, wannan shine abun da ya fi dacewa. Amma babu laifi matarka idan ta fi ka da dukiya kuma tana da addini cikakke. Jama'a muna ganewa?
Na'am.
Idan matarka ba ta da addini, wallahi kafin ka fahimce ta za a ɗan ɗauki zamuna masu yawa. Allah ya samu dace.
Amin.
So yana daga cikin abun da ake bukatar miji ya fi matansa da shi, ya fi ta da karfi da kuzari da jarinta. Har yanzu dai ba ku ji kyau ba.
Na'am.
Haka ne? Har yanzu ba ku ji kyau ba. To kaga kenan babu wani abun da zai sa wai namiji ka gan shi wai yana tsayawa a gaban dressing mirror yana wani kwalliya. Ai wannan sai a zargi cewa kai watakila kai ɗin dai kai ɗin ne. Kar in faɗi magana mummuna. A'a, to kai ka faɗa. Jama'a muna ganewa?
Na'am.
Babu laifi kai namiji don ka tashi za ka fita ka dangwali basilin naka ka yaɓa ka tafi. Wallahi ba abun da za ka burge mace da shi idan ya zamanto kai nagartacce ne, sa'annan kuma kai mai kuzari ne. Duk abun da ya taso, haba a ce ɓarawo ya kwankwasa gida, wai ango yana ce wai amarya je ki duba. Waye shugaba a gidan?
Ango.
A'a.
Ka dawo ya zama mata ne.
Ya ji kwano yana ɗan motsi. To kaga wannan ana bukata ka fi mijin matan, ka fi matarka kuzari da kokari da kuma wato kazar-kazar akan al'amura. Idan misali yanzu mukaddara wannan gidan akwai rijiya, yaro irin yara masu rarrafen nan, maganan nan da zan faɗa tuzuru ba zai gane ba, amma irin masu ko masu ɗaya-ɗayan idan dai suna kan boda watakila za su gane.
Ba da kai ba
Ko a wala
ne. Satin da ya wuce.
Ɗume o volwata Allah reene. Kanko je zero. Mai ɗaya zai iya ganewa. Idan yaro yana rarrafe, ka san yaro ba damuwan shi bane yanzu ya ga murhun nan, ya ga wuta yana ɗan ɗiɗi-ɗiɗi hakan nan, zai ce bari ya je ya sa kansa a cikin wannan gwajen ya gani me zai faru. Watakila maman tana cikin gida ko tana cikin ɗaki. Idan yaron nan ya kone, wallahi mama saboda tausayi za ta iya fainting ta suma. Haka ne?
Haka ne wallahi.
Amma lokacin da kai aka ce ga yaronka ko ya suma, kai ma ka suma, ai ka shiga sahun sumata, sai mu ɗauko ɗan kwali mu ɗaura maka.
Kwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Yanzu haka ta iya yiwuwa kana buga wani abu ne a cikin gida, sai kwano ya yanke ka ko wuka ya yanke ka. Matarka tana ga jini yana fansama. A wannan lokaci ɗin za ka ga wallahi za ta yanki jiki. Za ta ce shikenan, mijina ya zama kuturu, kaza kaza, ko ba haka ba? Ko kuma misali watakila kusa ne ya soke ka a wuya, bata san cewa idan ya soke ka kana iya rayuwa ba. Wallahi za ta iya faɗuwa ta suma. To amma kai daga abu ya soke ta kawai sai ka faɗi ka suma.
Haba.
Za ta ce maka, "Haba don Allah, wani ɗan kusa ne kaɗan fa ya soke ni, ka suma?" Kaga kai ma an samu hanyar ka nan.
Na'am.
Wallahi wata rana kawai sai ta shafa jambaki a gwajen.
Na'am.
Ta ce, "Wallahi wuyana." Kana gani kawai sai ka suma, sai ka ga ɗawa. To saboda haka waɗannan duka wai formula ne na zaman cikin gida, jama'a. Wanda bayi da su zai ji karatun namu kamar da wasa-wasa haka. Amma wallahi ka gwada sake ɗaya a ciki ka ga yadda za ka rena fatan idanunka. Sai ababe uku da ake buƙata su yi tarayya a kai. Abu na farko, ana bukatan su yi tarayya wajen taimakawa juna. Jama'a muna ganewa? Idan ka zo ka same ta tana aiki, ka yi ruwa ka yi tsaki, ka zage kai ma ka ga cewa ka taimake ta. Jama'a muna ganewa?
Wanke wanke.
Ka same ta tana yanka kuɓewa, cire gare.
Na'am.
Ajiye hula a gefe, ka ɗauko turmi ka sa a gabanka. In ta yayyanke shi, kai za ka sassaƙa mata. Haka caccaka ake cewa ba? Ka sa turmin nan ka dake shi sai ya zama ruwa.
Na'am.
In ta dafa muku abincin, ku zo ku zauna tare ku ci. Wannan yana dawwamar da soyayya a cikin zuciyar ita mace. Lokacin da kayanka ya yi dotti, kaga za ta ɗauka ta wanke maka ita ma.
Na'am.
Haka ne? Sai ka zo ka same ta tana maka wanki, ka san aikinta ne. To kar ka ce, "A, ni ina cikin ɗaki, bari zan ɗan buɗe kallon nan ina kallo, in kin gama ki zo mu yi kallo."
Na'am.
Ai ta san kai mara tausayi ne number one. A'a, alal akalli, in ma ba za ka taya ta ba, to ka zo in tana nan gefe, ka zo ka zauna a nan. Ko da ga waya a hannunka, kana ɗan mata hira mai daɗi, tana murza kayan nan, tana wankewa, wallahi sai ta ga ta gama kafin lokacin ya ƙare. Sai ka ga tana jin daɗin haka. Wata mata ta same mu a ofishinmu na Hisba, take cewa ita tana so a kashe mata aurenta. Muka ce mata gaskiya ba ma kisan aure, sai dai gyaran aure. Ta ce auren nan ba zai gyaru ba.
Na'am.
Na ce da gaske? Ta ce wallahi tallahi ba zai gyaru ba.
To.
Kaga kenan ƙarshen inda dai zan gane da gaske take yi.
Na'am.
Na ce to madam, na baki kwana 3, ki je ki huce. Ta ce malam, idan ka bani kwana 90, wallahi tallahi idan na dawo a yanda nake ɗin nan haka zan dawo.
Abu ya rikice.
Na ce mata me ya faru ne wai? Ya kashe babanki ne? Ta ce ba kuma ya kashe mini baban ba.
Ayya.
Mutum kawai kamar dutse? Na ce ban gane ba. Mutum kamar dutse? Fuska babu annashawa? Na ce kamar yaya ne? Ta ce wallahi mijinta tun da ta aure shi, shi kawai idan ya zo ya zauna, shi wai ga shi, shi shugaba a gida. In ya shigo gidan, ba zai shigo mata da sallama ba, sai dai
Boss.
To kaga wannan, saboda haka sai ta, ita abun ya gundure ta, ita kuma irin talkative mata ne, wa'a-wa'a ce, tana akwai surutu a bakinta. Ta fi so a zauna da ita a mata hira. Ta ce wallahi malam, zan iya hakurin yunwa, amma idan miji baya mini hira, wallahi ba zan iya hakurin zama da shi ba. Kai ango, wallahi ka gane me matanka take so. Idan baka san abun da matarka take so ba, za ka yi mamaki. Da falo na ta cikin gida yake. To sai na fahimci mata na irin mata ne wadda suke so wata rana in zama ɗan malam malam haka, wata rana kuma in zamanto musu gaye gaye haka.
Maliyas, Maliyas.
Allah kuwa. To amma gidan kuma Sai Allah ya jarrabe ni kuma yara kaman kogin Maliya gida. Wallahi. Saboda haka a wannan lokacin sai in ci fiska kawai wata rana. Idan na shigo gidan sai in ce na dawo oyoyo, yara kuma kowa sai ya haka. To, ya aka iya? Sai mu zo a yi ta yin wasanni da yaran da iyayensu gaba ɗaya, sai a yi wasa. In ka shiga gida ba za ka ce ni ne mai bada fatawa a masallacin can da ka gani ba. Za a zo idan wasan abubuwa suke yi sai mu yi ta wasa. Wani lokacin za a ebi ruwa a kofi a wasawa ne, wane ya wasawa ne. Wannan normal ne.
It's allowed.
To idan na ce ni ustazu ne fa, wallahi sai su wase. Kuma wallahi asirin sai ta tonu, sai ka gane ni ba ustazun ƙwarai ba.
A ta ɓare kenan.
To ina ustazu? Na fito kaya babu tsafta. Ina ustazu? Na fito tumbi na empty. Yanzu kuna tunanin idan da bata yi girki mai daɗi ba zan jawo ayoyin nan su fito normal?
Kana zaune?
Ba yiwu ba. Dole ne su suna da time nasu, ka ba su time nasu, ka san me suke so, irin abun da suke so ɗin, ka yi irin wannan abun. Matukar abun bai saba wa Allah da manzon Allah ba. To da yake sun fahimci cewa ina musu abun da suke so, sai ni kuma na ce musu ka'ida na shine, duk time da kuke son wasa zan yi wasa, banda time da nake yin research nawa, da kuma time da ni na sa muku na timetable za ku yi karatu. To time na timetable, ko da a gidanku ne ake yin biki, to ki tabbatar da cewa kar ki tambaye ni zuwa anguwa idan akwai karatu. Kuma in za ki je, to ki tabbatar da cewa za ki dawo before time na karatu. In ma zuwa za ki je ki kwana ki dawo, amma time na karatu dai ba tsallakewa. Karatu shine fardul aini a cikin gidan. Gwamma ba a samu girki ba, ki ce wallahi na ɗan makara ne ban yi girkin ba, akan ki ce mini wallahi na ɗan makara ban yi karatu ba. To da suka fahimci cewa na bawa karatu priority a wannan lokaci ɗin, sai gaba ɗaya sai suka zauna. Yanzu karatun ya zama ba na cikin gida kawai ba, ya zama na anguwa gaba ɗaya. Za ka ga mata sama da 50 sun zo daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 a cikin gidan. Ana karatu yanzu haka, ina ji da wasu suka zo daga waje sai muka koma haddan da ake sai aka koma ana farawa daga sama. Yanzu alal akalli muna da kusan aya 100 da wani abu wadda matan sun haddace. To yanzu ko tahajjudi in za su ja tahajjudi ba za su ja ba? Daga Suratu Zariyat zuwa kasa za su jawo shi da kai. Yaro wanda yake da shekara 5 za su tasa shi gaba sai ya haddace. Ka san mata da himma. Yanzu inda na ce ni ne zan karantar da yaran cikin gidan, jama'a zan iya? Amma da yake na ba su lokaci suna karatu, kaga yanzu duk wanda ya zo a gidan za su ba shi karatu. Haka ne? To saboda haka karatu yana da muhimmanci. Miji ya zamanto mai kazar-kazar a gida. To su yi tarayya wajen taimakon juna. Abu na biyu, su yi tarayya wajen son juna. Kar ya zame kullum matarka ce take nuna maka soyayya.
Na'am.
In na ce soyayya, a'a, ta iya yiwuwa kana son matarka, amma kai ɗin irin daskararrun nan ne, kai wai ba za ka iya nuna mata soyayya ba. A'a, alal akalli idan ka dawo gida matarka ta ji latest kalamai na soyayya, tana son wannan. Jama'a muna ganewa? Kar ka bar matanka kullum ita ce mai baka labari, mai maka wato kalaman soyayya. Za ta gaji. Akwai ranar da za ta gaji. Amma wata rana ka ɗan fita kasuwa haka nan, ka ɗan tura mata wasikun soyayya wanda za ta wuni tana kallon wannan soyayya, wannan wasiƙa ɗin. Baka nan amma saƙon da ka tura yana isa, wato yana wadatar da ita. Wallahi wata mata ce. Wannan matan kullum idan mijinta zai tafi, sai ta ce, "To don Allah ka tura mini wasiƙa."
Kullum in zai tafi, ka tura mini wasiƙa. Sai ya ce mini, "Malam, mata na wawiya ce fa." Sai na ce, "Mene wautanta?" Sai ya ce, "Wallahi ita tafiya ma in zan tafi sai ta ce in tura mata wasiƙa. Me wasiƙa yake yi mata?" Na ce, "A sai kai ne wawa. Tun da abokina ne, ba zan tsoron shi ba." Ce, "Kai ne wawan. To da ka tafi, kangon gidan za ta ringa kallo, yana ebe mata kewa? Ko me kake so ta dinga kallo? Ai wasiƙan kan nan yana replacing ɗinka a bayan baka nan." Na ce, "To ba, ina ganin ma watakila idan ka dawo kasuwa ma baka iya yin, baka bata lokaci ku yi hira." Sai ce, "Haka ne?" Na ce masa, "To kana son ka rusa gidanka, to ka gyara tun kafin nan al'amari ya ɓace maka." Da ikon Allah da ya gyara kuwa, wallahi irin kananun matsalolin nan, irin ta zo ta ce masa abu kaza ya kare, an karasar da gangan ɗin nan, yanzu an bari. Wallahi sai ya bata naira 1000 ya ce, "Don Allah ki ɗan yi manage." Wallahi ya ce mini, wallahi sai ya tambaye ta, "Kuɗin can bai kare ba kuwa?" Ta ce, "Ya kare, ina ɗan lallaɓawa ne." Amma da idan ka ɓata mata rai sai ta ɗebi Maggi 10 sai ta zuba a cikin miyan da za a ci na yini ɗaya. Ba kai za ka ji a jikinka ba?
Kwarai.
Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu dace. So sa'annan na ƙarshe shine wato su haɗu wajen yin haƙuri da juna. Su haɗu wajen yin haƙuri da juna. Lokaci da ka ɓata mata rai, to ta yi haƙuri da kai. Lokacin da kai ma ta ɓata maka, to kai ma ka yi haƙuri da ita. Annabi ya ce, "Ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr." Babu wanda aka mishi kyauta yalwatacce, gwaggwaɓan kyauta sama da wanda aka bashi haƙuri. Shi yasa Annabi ya ce, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair." Abin burgewa ga rayuwar mummuni, dukkanin al'amarinsa alkhairi ne a gare shi. In asabathu sarra shakara fakana khairan la. Idan alkhairi ya same shi sai ya gode wa Allah, godiyan nan sai ya zame ni alkhairi a gare shi. Wa in asabathu darra, idan kuma ad-darra'u, masifa, talauci, wahala ya same shi, sabara, sai ya yi haƙuri, fakana khairan la, sai alkhairi, sai abun ya zame alkhairi a gare shi. Wannan bayi ga kowa sai ga mummuni. Allah ka sa muna daga cikinsu. Babu laifi ku kara wa junanku gwajar yi wa juna kwalliya. Jama'a muna ganewa? Kar ka bari kullum matarka ce mai yi ma kwalliya. A'a, wata rana ka ci kwalliya ka zo ka zauna ka ce mata, "Hajiya, ya kika gani, na haɗu ko?" Ce ma, "Eh, ka haɗu." Ta ɗan yi snapping naka. Babu laifi wannan. Ita ma ta ci kwalliya, amma kai in kai snapping kar ka kai wa wasu tuzuraye a waje. Dan ka san kwafsi da muke yi yanzu. Wata rana na ɗauki a sallah ne, da aka yi sallah irin sun sa kaya irin na karkatar da wannan ɗin. Ni kuma na sa jallabiya. Sai aka zauna a kan kujera haka. To iyalina sai ta ɗan zo kusa da ni, ta ɗan dafa haka, ka san suna son dafe-dafe. Ta ɗan dafa sai aka yi snapping. Kun san abun mamaki? Kawai kannenta ko wasu da suka zo sai suna scrolling ɗin wayanta sai suka ga hoto. Kawai sai suka sa a status. Wallahi kawai sai gashi daga Lagos aka kira ni. "Akaramakallahu, hotonka muka gani da wata mace." Na ce, "Subhanallah, da mace ba ni ba ne." Na ce, "Watakila ko kannena ne tunda muna kama da juna." Wallahi kai ne, akaramakallahu. Sai ga kira daga Sokoto, ga kira daga ha, sai M Taku, Man Bello M Taku sai ya kira ni. Ya ce, "Ka dubi status na kaza, an saka wannan naka, an sa
hotonka
a status kuma ni da mata." To in na ce ya matan take, abun bai yiwu ba.
Na ce kai, amma bari in bar abun da nake in dubi wannan abun mana. To na dubi status nawa na ga babu, ni ban cika sa hoto ba. Na dubi na matana na ga babu. Na ce to, na fara tunani wani hoton ne. To kaga inda a Facebook aka saka, to da abun da ya yi muni. To da ikon Allah ina dubawa a sai akwai wani Islamic business waye aka sa, wani group ne aka na aka buɗe. Sai wai a wannan group ne suka saka, kuma mai wannan group ɗin shine ya sa a status ɗin shi. Ina duba sai na ga yarinyar ne ta saka, na kira ta na ce to ta yi deleting. To kun ga irin waɗannan kuskure ne babba, ka ɗauki hoton matanka ka kai wa wasu. Allah ya sa mu dace. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a wannan gida. Allah ya zaunar da ku lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala, waɗanda suke da aure, Allah ka ba su zaman lafiya da iyalansu. Waɗanda ba su da sana'ar yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su sana'ar yi. Tuzuraye 'yan uwana da ba su yi aure ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su mata da za su aura.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Mata da suke su ma ba su yi aure ba, Allah ya haɗa su da mazaje na ƙwarai.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar mana da kasan mu lafiya.
Amin ya hayyu ya
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka cikin wannan biki da aka yi.
Amin ya hayyu ya
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah.